Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan an wayi gari lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na safiyar yau Juma'a 20 ga watan Oktoban 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce goyon bayan Isra'ila da Ukraine yana da muhimmanci ga tsaron Amurka na ƙasa. Ministan tsaron Isra'ila ya gaya wa dubban ɗaruruwan sojojin ƙasar na ƙasa da su shirya kai farmaki a zirin Gaza. Sojojin ruwan Amurka sun kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuka da aka cillo da ƙasar Yemen, waɗanda wataƙila an auna ne kan Isra'ila.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa 'yan ƙasar bayani a game da matsayar Amurka akan rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma lamarin da ya sa wani mai sharhi ke cewa.
Dama suna cewa ile amfani da wannan dama ta Isra'ila, tunda 'yan majalisa suna nokewa kan ba da kuɗi zuwa Ukraine, to yanzu iya haɗa abin kenan baki ɗayan da za su yi amince da haka ɗin.
A Nijar kuma, inda ake ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, za a ji cewa.
A wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi.
Muna kuma tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Inda shirin namu na yau ya mai da hankali akan kuɗin da ake cewa 'yan majalisar tarayyar Najeriya na samu da kuma rikicin cikin gidan majalisar dattijan. Albarkacin wannan rana kuma za mu kawo muku tunatarwa daga malamai. Amma yanzu Hafiz zai fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Da daren jiya Juma'a, shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabi na biyu daga muhimmin ofishinsa ko Oval Office a tsawon wa'adin mulkinsa don ya nuna dalilinsa na goyon bayan Isra'ila da Ukraine a wani lokaci na yaƙi. Ya ce goyon bayan yana da muhimmanci ga tsaron Amurka na ƙasa. Jawabin dai wata dama ce ga Biden ya nuna cewa wajibi ne Amurka ta taimaka a wurare biyu da kuma neman 'yan majalisar dokoki da samar da kuɗi don yin hakan. Gwamnatin ƙasar na shirin neman biliyoyin daloli gami da ƙarin taimakon soja ga Isra'ila da Ukraine. Biden ya kuma buƙaci ƙarin kuɗaɗe don tsaron Taiwan da kula da harkokin bakin haure a iyakar kudancin ƙasar da Mexico. Jiya Alhamis, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya gaya wa dubban ɗaruruwan sojojin ƙasar na ƙasa da su shirya kai farmaki a zirin Gaza, duk da cewa jiragen yaƙin ta sun kaddamar da sabbin har-har ta sama kan yankin da Hamas ke da iko da shi. Gallant ya gana da sojojin Isra'ila da ke kan iyakar Gaza, inda ya gaya sojojin su shirya a ɗaura ɗamara, amma bai bayyana lokacin da umarnin mamayar zai zo ba. Isra'ila ta jibge dakaru 300,000 ko ma fiye da haka akan iyakar ƙasar, biyo bayan wani harin bazata da ƙungiyar Hamas ta ƙetara kan iyaka ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya kashe mutane 1,400, yawancinsu fararen hula. Jim kaɗan bayan sanarwar da ta Gallant, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da wani faifan bidiyo nashi kan shi tare da sojojin kusa da kan iyaka, yana mai alkawarin samun nasara. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin ruwan Amurka sun kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuka da aka cillo daga ƙasar Yemen, waɗanda wataƙila an auna ne kan Isra'ila. A jiya Alhamis ne dai jirgin ruwan USS Carney da ke aiki a arewacin tekun Bahar Maliya ya kakkaɓo makamai masu linzami guda uku da jirage marasa matukan. Sakataren yaɗa labarai na ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, General Pat Ryder, ya ce dakarun Houthi na ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran ne suka harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, kuma ana kyautata zaton an harba su ne zuwa Isra'ila.
To Hafiz zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan zamu buɗe taskar rahoton mu daga nan Amurka. A wani jawabi da shugaban Amurka ya gabatar kai tsaye ta kafar wanda aka yada ta kafar talabijin bayan da ya dawo daga ziyarar da ya kai Tel Aviv, shugaban ya yi wa Amurkawa bayani a game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma matsayar Amurka a kan rikicin. Dalilin da ya sa wani mai sharhi ya yi, wato ɗan asalin Najeriya mazaunin West Virginia a nan Amurka, Malam Muhammad Jiban Saulawa, cikin wata hira da Sarfilu Hashim Gumel ya bayyana ra'ayin shi a game da jawaban, wato jawaban na shugaban ƙasar Amurka.
To, an Sarfilu, muna ce abu ne wanda muke tsammanin magana da za a yi kenan. Ibundo dai hada abin da aka yi kuma na wato magana cikin gida da yamma musulmai. Na farko dai kaga maganar budget da ya ce zai yi, cewa ana ganin cewa kamar haka ne zai koma kan Isra'ila, amma gwada cewa zai aika kamar request na gaggawa zuwa ga majalisa cewa su a ƙaro kuɗi. In ban yi kuskure ba, ina ga ko dala biliyan 100 ne ya ce zai ƙara nema. Dama wasu na cewa ile amfani da wannan dama ta Isra'ila, tunda 'yan majalisa suna nokewa kan ba da kuɗi zuwa Ukraine, to yanzu zai iya haɗa abin kenan baki ɗayan da za su yi amince da haka ɗin su a kai ma Isra'ila gaggawa da kuma Ukraine. To sai kuma batun da yake cewa na hana shiga abinci da aka hana cewa aka yi taimako wani agaji ga ita ƙasa ta can birnin Gaza, da cewa ya magana da shugaban ƙasar Egypt, wato Sisi, cewa a Isra'ila ta amince a aika wannan kuɗi, ko in ce aika wannan abinci, afuwan. Ya ce ya yarda da aika wannan abinci, ina ga motoci 10 ne ko 20 da aka magana kansu. To sai kuma batun cewa ita ma ƙasar Isra'ila ta amince da cewa su samu ƙasashe guda biyu, Falastin tana da tata, ita ma Isra'ila na tata, wanda abu ne da wanda muka saba ji.
Wato Malam Jaban, ga wannan jawabi na shugaba Biden da yana nuna cewa gaba ɗaya yanzu tallafi Amurka tallafawa gaba ɗaya da Isra'ila da kuma Ukraine ga wannan yaƙi da suke.
Wato haɗa Taiwan ma ina ga yayin magana kanta cewa duka guda ukun nan kada tsamanin cewa taimakon da take ba Isra'ila ko hankalinta ya ɗauke daga Ukraine. A'a, duka baki ɗaya zai taimaka musu in har majalisa ta amince kenan.
To ana cikin wannan batu sai gashi akwai ɗaya daga cikin manyan, ko kuma da ce ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnatin Biden ya yi murabus don nuna rashin jin daɗinsa ga taimakon da Amurka za ta yi wa ga Isra'ila.
Na'am, ƙwarai da gaske, wato Josh Paul kenan. An ce ya yi kamar shekara 11 yana aiki a wurin. An shi ne ke kamar sa hannu idan za a aika makamai sauran ƙasashe. To ina ga abin da ya ga an yi ya cewa yana cewa Amerika ba ta yi adalci ba kan wannan abin da za ta yi na aika makamai da take Isra'ila ga mutanen da ke mutuwa akan a can birnin Gaza, musamman wannan hari da aka kai ga asibiti wanda duk duniya ta rikice kan abin. To abin gaskiya abin al'ajabi ne wannan karin, abin kan daban mamaki a inda duniya baki ɗaya gaskiya ta rikice, ko hannun gida a Amurka da masallatai inda wa'azin suke ya bambanta kan da yadda ake yi a da.
Shin za iya cewa kenan Amurka tana goyon bayan Isra'ila gaba ɗaya 100% tunda har za ta iya aika mata da makamai a wannan maimakon ta shiga tsakani kenan?
Gaskiya muna ice haka, tunda ba abun ban mamaki ba ne ba. Dama farko da abun na ya faru wasu Amurka kullum goyon bayan Isra'ila take. To abin da za a ce abubuwan da ke canjawa shine har mutane suna nan cikin gida da yawa suna ganin munafuncin abun, cewa fuska biyu da ake ana cewa demokaradiyya ake yi, amma kuma ana rufe ido ana gwada Isra'ila ita ke da gaskiya. To wannan karan kam da alamu al'amuran sun canja gaskiya yanayin yadda nake gani.
Malam Muhammad Jiban Saulawa kenan a hirar shi da Sarfilu Hashim Gumel. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu ga Hafiz da ƙarshen labaran duniya.
Ma'aikatar lafiya ta Burkina Faso ta sanar da ɓullar annobar cutar zazzaɓin dangi a daidai lokacin da aka samu barkewar cutar mafi muni cikin shekaru.
Fiye da mutane 200 ne suka mutu, sannan sabbin masu kamuwa da cutar na karuwa sosai. An samu mutane 50,478 da ake zargin sun kamu da 214 da suka mutu daga cutar da sauro ke haddasawa a wannan shekara, a cewar ma'aikatar a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Galibi a cikin manyan birane irin su Wagadugu, babban birnin ƙasar, da Bobo Dioulasso. Sanarwar ta ce kimanin kashi 20 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar da kuma mace-macen an same su ne a makon da ya wuce. Cutar dangi tana kashe kimanin mutane 20,000 a duniya kowace shekara. Yawan cutar ya karu sau takwas tun daga shekara ta 2000 saboda sauyin yanayi, karuwar ƙaurar jama'a da kuma yawan maida garuruwa birane. Hukumar Lafiya ta Duniya a wannan watan ta yi gargaɗin cewa cutar za ta zama babbar barazana a wasu sassan Afirka, yayin da yanayin zafi ke haifar da yanayin da sauro masu ɗauke da cutar ke iya yaɗuwa. A wani irin hukunci da ba a saba gani ba, wata kotun tarayya a Pakistan ta haramta hukumomi a jiya Alhamis kama tsohon firaministan ƙasar Nawaz Sharif da aka samu da laifi bayan ya koma ƙasar a ƙarshen mako mai zuwa bayan shafa shekaru 4 yana gudun hijira. Alƙalan kotun biyu sun amince da ɗaukaka ƙarar da Sharif ya nema na belinsa har sai ya bayyana a gaban babbar kotun Islamabad a ranar 24 ga watan Oktoba, kamar yadda lauyoyinsa suka shaida wa manema labarai a babban birnin ƙasar Pakistan. Hukuncin ya ce a halin da ake ciki ba za a kama shi ba idan ya isa Pakistan har sai ya mika wuya a gaban wannan kotun. Hukuncin ya share hanya ga tsohon firaministan ƙasar sau uku koma ƙasar a ranar Asabar, inda jam'iyyarsa ta Pakistan Muslim League Nawaz ta ce zai yi jawabi a wani gangamin dawowa gida a garinsu Lahore da ke gabashin ƙasar a wannan rana. Daga ƙarshe, dan majalisar wakilan jam'iyyar Republican Jim Jordan ya gaya wa abokan aikinsa na GOP cewa har yanzu yana takarar kakakin majalisar wakilan Amurka, inda yake janyewa daga takarar, amma ya ce zai goyi bayan kakakin majalisar na wucin gadi na wasu watanni har zuwa watan Janairu, yayin da zai ci gaba da neman goyon baya na samun galabar iko da gudumar majalisa.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin bana a jamhuriyar Nijar sun sanar cewa sun daƙile wani yunkurin arcewar hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalinsa daga inda ake tsare da su. Suna zargin shi da shirin shiga Najeriya ta ɓangaren birnin Kebbi a haɗin bakin gida wata babbar ƙasa da ba a bayyana sunanta ba a wannan sanarwar. Tuni alkali mai shigar da ƙara ya ƙaddamar da bincike a cewar sanarwar ta sojojin CNSP. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Sanarwar wace kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdulrahman ya karanta a gidan talabijin RTN mallakar gwamnati a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka kago su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka waye gari da ƙarar bindigogi.
3 heures du matin, le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille, ses deux cuisiniers et deux éléments de sécurité, a tenté de s'évader de son lieu de détention.
Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunkurin wanda bai yi nasara ba, an kitsa shi ne akan wani tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Cangarai ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wuri inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunkuri na tayar da hankalin Nijar.
Les principaux auteurs et certains de leurs complices ont été arrêtés.
Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alkali mai shigar da ƙara, wanne a take ya ƙaddamar da bincike.
Le procureur de la République a La situation est sous contrôle.
An wayi garin jiya Alhamis 19 ga watan Oktoba cikin yanayin rudani sakamakon rashin sanin takamaiman abin da ya faru, bayan da dogarawan fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harbe-harben bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni su danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sule Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogon a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 15 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
A demokaradiyya babu wani abu da ake kira Muslim Muslim, sai dai dabara cin zaɓe. Ƙara da mataimakin shugaban ƙasar nan ya ce su ba zuwa za su shiga bukatun musulmi ba.
Ɗaya daga cikin mafasa bakin al'amuran siyasa kenan ke jaddada jan hankalin da suka dinga yi wa masu tallan Muslim Muslim ɗin da aka ce yanzu sun fara kukan cewa a gaskiya suna shan matsa. Game da ɗaga karan karya lagon dukiyar da aka ce ana dankara wa 'yan majalisar Najeriya kuwa, wasu masana ne ke cewa sannu sannu dai yanzu an mai da Najeriya saniyar tatsa.
Sai a ce an ɗauki mota ta miliyan 120. Duk ran da aka cika tankinta 50,000 zuwa 70,000, an biya kuɗin albashin wurin mutane uku kenan, leburori, ko kuma mutum ɗaya wanda ya gama jami'a.
Shi ɗan majalisa inda yake samun kuɗin shi ba wurin albashi ba ne, wurin allowance ne.
Daga cikin gidan masa da jan tare Najeriya kuwa alamu ne ke nuna cewa an fara nuna wa juna yatsa.
Albashin mu wani lokaci ma bai kaiwa miliyan 1. Wallahi billahi lazimin, a ƙarshen wata wani na samun kusan 300 ne ma a albashinsa. Yana nan za a nuna muku.
A gaskiya abin yadda ake tafiyar da harkokin majalisa aka ce ya kai lalacewa na jihohi, to abin sai dai kuma la haula wala quwwata.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da aka ce idan masu sauraro suka buɗe tashar suna sauraro ba sa so su motsa. Shiri na 140 dindin cikin jerin shashiren Manuniyan da ke tsatsage tsabar Hausa tsantsa. Mai yiwuwa kuma tsantsagwaran tsage tsantsar tsabar bayanan abubuwan da suka faru a zaɓen bana ne ya sa mafasa bakin siyasa suka fara ɗagawa masu korafin danniya a siyasar yatsa. Domin kuwa Honorable Nasir Garba Ɗantiyan jihar Jigawa ya ce masu kukan cewa gwamnatin Tinubu ta tura musulmai gefe guda wajen rabon mukamai kawai suna warwara ne na abin da da hannunsu ne dama tun a can farko suka kitsa.
Muslim Muslim ɗin nan mun gaya wa mutane cewar yaudara ce, so ake amfani da za a samu ƙuri'ar musulmi. A demokaradiyya babu wani abu da ake kira Muslim Muslim, sai dai dabara cin zaɓe. Kuma ƙara da mataimakin shugaban ƙasar nan ya ce su ba zuwa za su shiga da bukatun musulmi ba. Saboda haka ni gani nake yanzu wani ya fito ya ce wai ana ƙwarar musulmi a wajen naɗa makamai, ni a nawa ra'ayi, magana ta gaskiya, gani nake wannan rashin adalci ne.
Ya zai zama rashin adalci tunda demokaradiyya ake kuma?
Demokaradiyya aka yi, duk da kun san cewa ko ba kun samu Muslim Muslim ɗin duk gaba ɗaya, babu yadda za a yi Najeriya a mulke ta akan tsarin addinin musulunci.
Kenan korafin da watakila wasu suka fara yi cewa akwai gyara, kana ganin cewa kamar ba hurumin yin haka?
Ku da farko da aka zo, ku muka mu gaya muku cewa wallahi tallahi ku je ku yi karatu, Muslim Muslim ɗin nan siyasa ce. Kuma mutanen nan sun zo sun gaya muku cewa wallahi ba addinin musulunci za su kare ba.
Yanzu haka ne ya kamata a gyara wannan tsari.
A'a, ai inda limam ya zama to cewa ba da tsarki, ina magana sallah.
Game da budirin baje buƙatar zabge kuɗin da ake shekawa 'yan Masar tare Najeriya kuwa, malami a jami'ar Abuja Dr. Faruk Bibi Faruk ne ya ce idan ana maganar an taya kuɗi wajen gudanar da gwamnati a Najeriya ma kawai gaba ɗaya masu manya-manyan mukamai ya kamata abu ɗaya bayan ɗaya a kwankwasa.
Wato su 'yan majalisa a dokokin demokradiyya su ne kamata su kalla su ga shin wani irin kashe kuɗi ake a gwamnati, a ina ake kashe shi, wani irin amfani Yake yi. Yanzu idan kika kalla, sai a ce an ɗauki mota ta miliyan 120. Duk ran da aka cika tankinta 50,000 zuwa 70,000, an biya kuɗin albashin wurin mutane uku kenan, leburori, ko kuma mutum ɗaya wanda ya gama jami'a. A gaskiyar magana, 'yan majalisa su ji tsoron Allah, su je su ɗauki kowace ma'aikata da suke bincika, su ga nawa ake kashewa akan shugabannin wa'annan ma'aikatan, na yawace yawacen su, na zuwa neman magani, na zuwa kwas, na zuwa biki, na abubuwa da yawa. Saka ana barnar kuɗi sosai a tafiyar da masu mulki a Najeriya. Su hau jirage masu alfarma, su zo su sayi jirage su sa 'ya'yansu a ciki ta yawo. Duk abubuwan nan ana kallo. To talauci na karuwa, idan mutane na sake buɗewa. Shi kuma wato abin da ake tsoro shine ran da mutum zai yi bore. Saka wanda suke cewa a rage wa 'yan majalisa kuɗi, ni ba na ma goyon bayan a rage musu kuɗi. A'a, a sa su su kalli duk irin kuɗaɗen da ake kashewa, su maganin barnar da ake yi.
Shi kuwa tsohon ɗan masaukilan tarayyar Najeriya har so uku a jere, Honorable Aminu Shehu Shagari, cewa yake akwai buƙatar sauyi saboda kuɗin da ake tuttula wa 'yan majalisar nema ke sa wasu daga cikin su zukatansu kan yi ta tsatsa.
Gaskiya a aikin majalisa bai kamata a ce wuri ne wanda za a rinka samun kuɗi ba. Kamata ya yi a ce abu ne na sabis, wakiltar jama'a. Wuri ne dai kamata a rinka yin doka, a san yadda ya kamata ta yi aiki, in an ga tana tangarɗa a gyara. Bai kamata a ce mutum baya da sana'a sai aikin majalisa, shikenan a ce honorable ya zo a zaga gidan shi ana ta karɓan kuɗi. Su mutane kuma ya kamata su ɗaga 'yan majalisa kafa cewa ɗan majalisa fa ba kamata a ce shi ne ragon layya, shi ne ragon suna, za a yi aure da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ba aikin 'yan majalisa ba ne. Abin da ɗan majalisa yake karɓa da abin da minista yake karɓa da abin da manyan alƙalai suke karɓa kusan duk abu ɗaya ne. Amma na ɗan majalisa an fi ganin ya tsone mutum ido saboda shi aka sani. Kuma shi ɗan majalisa inda yake samun kuɗin shi ba wurin albashi ba ne, wurin allowance ne. In aka rage kuɗaɗen nan aka maida su, wanda ya iya sai ya nemi ya shiga majalisa, wanda yake son kuma ya nemi kuɗi sai ya je wata sana'a can daban. Amma gaskiya abin da ake karɓa yayi yawa fi sabilillahi.
Sai dai kuma duk da wannan, ɗaya daga cikin masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Muhammad Sani Musa, ya ce ba wani abin a zo a gani fa ake baiwa 'yan majalisar ba, saboda haka da Allah 'yan ƙasar da ke ta ciwon baki akan kuɗin da ake baiwa 'yan majalisar su bar 'yan majalisa su rintsa.
Daga naira 1 zuwa duk abin da ya shiga daga kan albashi na har zuwa komai a cikin majalisar nan zan iya buɗe maka ita. Wallahi mafi yawan mu da muka fito daga harkar kasuwanci mun zo ne muna bautawa ƙasa.
An ce albashin ku miliyan 1 ne a wata.
Ke fa kin iya ƙari. Albashin mu wani lokaci ma bai kaiwa miliyan 1. Tunda kuna cire mana kuɗin mota da kuka bamu. Bashi kun ce kun sayar mana da motoci, daga baya sai mun biya kuɗin motoci da aka sayar mana. Kun ce kujerun da muke da shi a gidajenmu bashi kuka bamu, sai mun biya. Kun ce hayan gidaje da muka ɗauka a cikin albashinmu ne, sai mun biya. Wallahi billahi lazimin a ƙarshen wata wani na samun kusan 300 ne ma a albashinsa bayan an cire ciren nan. Yana nan za a nuna muku. Amma sai ku zauna ku ce dan majalisa ya yi kaza, dan majalisa. To ba ku duba na ministoci, ba ku duba na daraktoci da ke offices.
To me yasa ake ribibin shigowa majalisar nan a lokacin siyasa in dai ba a riba?
Ai riba ka zama fitacce cikin miliyan 250, ka zama kana cikin mutum 109. Saboda haka wai a ce wai kana shiga ne, mutane na shiga ne dan ra'ayin mai ake samu, wallahi ba gaskiya bane.
Da alamu dai yararin yaƙin ya gar junar da aka gani a cikin zauren masarjan tare Najeriya cikin makonni 2 tsakanin Sanata Ali Ndume da shugaban Masar Godswill Akpabio ya sa wasu sun fara gaya wa duniya cewa a gaskiya fa akwai yiwuwar wani abu ya ratsa. Ku dake dai ɗaya daga cikin masu sharhi kan al'amuran da kan kai komo a siyasar Najeriya, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, ya ce koma dai me ke faruwa akwai kurakure a jagorancin Masar ƙasar nan, ana kuma iya ganin su katsa-katsa.
Majalisar tarayyar nan guda biyu da majalisar wakilai da dattawa gaskiya su ne kaɗai majalisun da suka rage ma ƙasar nan da ake kallon za su iya ceto al'ummar ƙasar nan daga duk wani mulkin malaka'u na ɓangaren zartarwa. Domin majalisun jihohi tuni an riga sun zama jekanayika. Kuma abinda Godwin Akpabio yake gaskiya bai daidai ba. Domin yadda muke kallo, amincewa da ƙudurori da zai fito daga ɓangaren zartarwa gashi na a shirye a dokokin majalisa da sukan ci mishi standing rules. Kuma mu muna ganin abin da Ndume yake faɗi daidai ne, kuma duk da ba za ka rasa samun san rai irin na ɗan adam ba. Misali, Ndume ɗin nan da ya so ya nemi shugaban majalisar, ya zo ya yi jagorancin DG na campaign, to kila akwai wasu abubuwan da yake ganin cewa bai samu ba, ko abin mukamin da aka bashi ne yanzu.
Ya raina mata. To amma duk da haka nan a gaskiya abin yadda ake tafiyar da harkokin majalisa, to abin in aka ce ya kai lalacewa na jihohi, to abin sai dai kuma la haula wala quwwata.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kullum aka kwana aka tashi fa cikin kwanakin mulkin da aka keɓe musu ne suke ci gaba da tatsa. Domin kuwa daga Juma'a na ma saura kwanaki 1316 ne su yi sallamar sakin kujerun da sai idan suna kansu ne suke ganin sun kimtsa. Kuma madadin dukkanin abokan aikin da kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da su kan sa shirin na Manuniya ya turumbatsa. Ni Isa Loli Kara da kan shirya gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada ma cikin sabon shirin na Manuniya.
To an gaishe ka na Ikara, wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Idris Bashir, limamin babban masallacin Juma'a da ke garin Aba cikin jihar Abia. Nasihar mu a wannan sati insha Allah za ta ƙunshi kan maganar tsaro ne, wanda ya zama wajibi akan shugabanni su tabbatar sun tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Su sani cewa Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Qur'ani wurare da yawa dangane da abin da ya shafi jinin ɗan adam, wanda jinin ko da ba musulmi bane ba. Manzon Allah hadisin sai ke cewa da dai da a zub da jinin mumini guda ɗaya gara mutum ya ɗauki gatari ko shebur ya je rusa ɗakin Ka'aba, saboda tsabar muhimmancin da rai na mumini yake ci. An waye gari yau ana zub da jinin mutane a Najeriya ba ci ba gani. Muna roƙon shugabanni da su yi abin da ya kamata su tabbatar da sun kawo ƙarshen wannan kisan gilla da ake wa al'umma ba shi ba. Muna kira ga al'ummar Najeriya da su ba gwamnati kuma haɗin kai a wuraren da kamata, domin yin hakan shi zai kawo mana ci gaba. Zagin shugabanni da wasu suke yi wannan ba daidai bane ba. Abin da muke magana shine a ba su shawarwarin da suka kamata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan shugaba Allah ya ɗora shi shugabanci yana son sa sai ya ba shi wazirai na gari. In yi kuskure su gaya masa, in yi daidai su taimake shi. To wannan abin da muke fatan yan Najeriya da musulmai da ma wanda ba musulmai ba su ɗauki waɗannan matakan don taimaka ma shugabanni don samun isa inda ya kamata. Fatan mu shine waɗannan matsaloli da ke fama da su Allah ya kawo mana ƙarshen su. Najeriya dai ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa da tafi wannan. Saboda haka zaman lafiyan kudu, arewa da gabar da yamma sai zaman lafiya mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya sa amfana da wannan tunatarwa. Kafin mu karkare shirin, masu sauraro, ga Hafiz ya sake dawa da labarai, amma wannan karan a taƙaice.
To Aisha, ga labaran a taƙaice. Da daren jiya Alhamis ne shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabi na biyu daga muhimmin ofishinsa ko Oval Office a tsawon wa'adin mulkinsa don ya nuna dalilinsa na goyon bayan Isra'ila da Ukraine a wani lokaci na yaƙi. Ya ce goyon bayan yana da muhimmanci ga tsaron Amurka na ƙasa. Jawabin dai wata dama ce ga Biden ya nuna cewa wajibi ne Amurka ta taimaka a wurare biyu da kuma neman 'yan majalisar dokoki da samar da kuɗi don yin hakan. Jiya Alhamis, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya gaya wa dubban ɗaruruwan sojojin ƙasar na ƙasa da su shirya kai farmaki a zirin Gaza, duk da cewa jiragen yaƙin ta sun kaddamar da sabbin hare-hare ta sama kan yankin da Hamas ke da iko da shi. Gallant ya gana da sojojin Isra'ila da ke kan iyakar Gaza, inda ya gaya sojojin su shirya a ɗora ɗamara, amma bai bayyana lokacin da umarnin mamayar zai zo ba. Sojojin ruwan Amurka sun kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka cillo daga ƙasar Yemen, waɗanda wataƙila an auna ne kan Isra'ila. A jiya Alhamis ne dai jirgin ruwan USS Carney da ke aiki a arewacin tekun Bahar Maliya ya kakkaɓo makamai masu linzami guda uku da jirage marasa matuƙa.
To masu sauraro, da haka ne kuma za mu naɗa tabarmar shirin namu na safiyar yau Juma'a, sai kuma zuwa can an jima mu dawo da shirinmu na hantsi. So kafin mu yi sallama da ku, za mu yi amfani da wannan dama mu taya Alhaji Shehu Ibrahim Dadaciya murnar ɗaurin auren 'ya'yansa Aisha da Fauziya da za a yi gobe Asabar a masallacin 'yan ice da ke Dilimi a Jos, jihar Plateau. Da fatan Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Amin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin, sai wanda ya shirya kuma ya bada umarni Dadi Balawe, da kuma wanda ya kula mana da na'ura Ni Aisha Mu'azu nake mana sallama.